Ɗazu na ji Afis Fulani Duniya da Shugaba Bello Dodon 'yan siyasan Najeriya suna magana wai American ita ke ɗaukan nauyin kashe mutane da 'yan Boko Haram da su Bello Turji da a kashe mu kashe da su Lakurawa da sauransu da sauransu. Kai, ashe wannan abin da ake zargi ya tabbata. Kai, gaskiya kaina ya ɗau caji, na yi mamaki, na yi mamaki sosai. Amma dai yanzu ku bari in sa muku ji daga, saboda ni gaskiya ban ma iya magana, kaina ya ɗau caji.
Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ƙasar America ce ke ɗaukan nauyin 'yan Boko Haram, kamar yadda ɗan majalisar dokoki na ƙasar America ya faɗa.
$7 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. If you think
Kamar ku ji da kunnen ku ya faɗa fa, ya ce akwai dala miliyan 697 da ake fitarwa duk shekara da ake tura ƙungiyoyin 'yan ta'adda, cikin su har da madarasas, ISIS da kuma ƙungiyar Boko Haram. Wannan shi labarin da yake tunda a duk Najeriya a halin yanzu, kai duk duniya ma san ba.
Asiri ya tonu, gaskiya akan Boko Haram ya fara fitowa.
Because your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. If you think
Wannan ɗan majalisar dokokin Amurka ne Perry, wanda ya bayyana gaskiya akan Boko Haram. Ashe Boko Haram ba kawai ƙungiyar wata 'yan bindiga bace daga daji. Mutane ne da USAID ke ɗaukar nauyi ƙarƙashin jagorancin tsofaffin shugabannin Amurka Obama da Joe Biden. Binciken Elon Musk ne ya bankaɗo wannan zuwa fili.